Assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Yara Amanan Allah. Wannan shiri an ƙirƙiro shi ne domin ya riƙa kawo muku rahotanni da labarai da bayanai akan halin da yara suke ciki a duniya. A wannan shiri za mu fi mai da hankali a ƙasashenmu ne na Afirka domin ganin kawo muku yadda ake tarbiyyantar yaranmu tun daga haihuwa, reno a gida, zuwansu makaranta, kula da lafiyansu da ainihin sauransu. Shin iyaye suna ɗaukan asalin amanar da Allah ya ba su akan 'ya'ya ko a'a suna wasa da shi? Domin manazarta sun lura cewa ana cin zarafin yara ta kowane ɓangare, ta hana su zuwa makaranta, ta hana su abin more rayuwa da cin zarafinsu, ta muzanta musu da ainihin makamantansu. To wannan shiri an ƙirƙiro shi ne domin ya sa ido ya ga irin abubuwa da ke faruwa akan yara na kyautatawa da kuma ainihin rashin kyautatawa domin a gyara. Wanda ƙungiyar Child Initiative suka ɗauki kawo muku wannan shiri. A yau a shirin namu za mu leƙa mu ga yara daban-daban ta ɓangarori kuma daban-daban inda suke gudanar da ainihin rayuwarsu. Za mu fi mai da hankali ne akan yara 'yan ƙasa da shekara 18, ma'ana daga 17 abin da ya yi ƙasa, yadda suke gudanar da rayuwarsu a makarantunsu ne, ko a gidajensu ne, ko a layukansu ne, ko kuma a unguwanninsu, ko kuma a cikin abokai haka, yaya ainihin mu'amalansu, yaya zamantakewansu, wani irin hira-hira ne ko kuma in ce hirarraki suke tattaunawa tsakaninsu. Duk wannan shirin namu na Yara Amanan Allah zai riƙa kawo muku. Kamar yadda na ce ne a yau, za ku ga yadda muka ainihin zanta da wa'insu yara guda biyu waɗanda suke da sana'an bola, ma'ana suna neman ƙarafuna domin su ciyar da kansu kuma su taimaka ma ainihin iyayensu. Yanzu haka ba tare da ɓata lokaci ba, za ku biyo mu ku ji yadda muka ainihin zanta da waɗannan yara guda biyu, yaya suke gudanar da rayuwarsu na yau da kullum. Shin suna zuwa makaranta? A'a, yaya dai al'amuran nasu yake? Kada in ɗebe mu da cikakken ko kuma in ce yawan labari, bari mu je ku ji yadda muka zanta da wayannan yara. Ku biyo mu. Me sunanka?
Muhammad A. Salis.
A to ni babanka ne kenan tunda neman suna na Salis. Shekaran ka nawa?
Shekara na 13.
13?
Eh.
Okay. Kana zuwa makaranta?
Ina zuwa.
Wanne?
Ina zuwa Saudat Memorial School.
Islamiyya?
Islamiyya, dubbo Islamiyya ce dai.
Na?
Islamiyya ce, boko da Islamiyya ce.
Okay, a guri ɗaya suke?
Eh.
Okay. To wannan abubuwa da na ganka da su, meye su?
Wannan magi ne na rabta.
Magneto?
Eh.
Mayan ƙarfe kenan.
Eh, wannan kuma buhun sa kayana.
Okay. Wani irin to da me da me kake yi da wannan kayan?
Eh, ina samun ƙarfe ne, aluminium, jan waya, brass. Su nake sa sai in siyar.
Sai ka me da su? Nawa ake samu aka siyar?
Ana samu gaskiya, don wata ma 2000.
A kai da Allah, 2000. Da gaske?
Wallahi kuwa.
Wata ma har 200 za ka haɗa.
200?
200 za ka haɗa wata.
Shi fa ya ce 2000, kai kuma ka ce 200.
Eh, ai sa'a ta Allah ce, duk yanda mutum ya samu.
Yanzu kana gaya min akan wannan mutum sai ya samu 2000?
Wallahi ko na nan ya kusa 2000.
Dan Allah ka bar wannan magana.
Wallahi kuwa.
To in ka samu kuɗin me kake da shi?
Ina tarawa ne saboda sallah.
Okay, kayan sallah.
Eh.
Kai da kake ma kanka kayan sallah?
A'a, yayana na mun, nima ina yi.
To iyayenka fa?
Babana dai ya rasu, mamana kuma Nana.
Mamanka tana nan?
Eh.
Okay, sana'a me take ita maman naka?
Gaskiya ba sana'an da take saboda mijinta bai da lafiya ne, tana jinyar shi.
Okay, ta yi wani auren kenan.
Eh.
To wa yake biya ma kuɗin makaranta Islamiyya da boko?
Yayana ne ke biya mun.
Shi aikin me yake yi?
Shi bakanike ne na tirela.
To yanzu misali kai a rayuwanka me ke so ka zama nan gaba?
Ni gaskiya na fi son pilot.
Matuƙin jirgin sama kenan. Me ya baka sha'awa kake so ka zama matuƙin jirgin sama?
Saboda yanayin wanda na gani ne yana yi, hankalin shi kwance, shine kawai ya bani sha'awa nake so ina yi.
Waye ka gani yana yi?
Wani mutumi ne na gani.
A unguwanku yake?
A'a, a wajajen dai area mu yake.
Wani area kenan?
Waja hayi.
Hayi Rigasa?
Eh.
To yanzu wani mataki ne ka ɗauka domin ka zama pilot nan gaba?
Eh, na natsuwa ina karatu na.
Okay, yanzu wannan abun bai hana ka karatu?
Bai hana ni, duk ma sati da Lahadi nake zuwa.
Ok, Asabar da Lahadi kaɗai kuke zuwa. Okay.
To kai kuma me sunanka?
Sunana Yusuf Musa Ibrahim.
Masha Allah. Shekaranka nawa?
Shekara ta 13.
13?
Eh.
Kai ma duk sana'an ku ɗaya ne?
Eh, sana'a mu ɗaya.
To yayi kyau, na gode.
To.
Masu kallon mu, kamar yadda kuka je mun zanta da wayannan yara guda biyu, kun ji daga bakin su irin ainihin yadda suke gudanar da rayuwarsu. Suna zuwa makaranta, amma sai sun je sun ainihin yi wannan aiki na bin bola, suna samun ƙarafuna suna sayarwa. Kamar yadda yaron ne ya gaya min, shi babban ɗan shekara 17 zuwa ƙasa, ya tabbatar min cewa suna samun 2,000 ko kuma ƙasa da haka, da shi ne yake taimaka ma ainihin iyayen shi da kuma ainihin shi kansa. Sannan burinsa shine ya zama pilot. Abin tambaya a nan shine, kamar da na tambaye shi, ya ɗauko hanyar bin zama pilot? Kun ji ansan kuma da ya bani. To amma yanzu a matsayinka na uba ko kuma a matsayinku na iyaye, shin da gaske ne wannan yaron ya ɗauko hanyar bin ko kuma hanyar cika burin rayuwar shi na zama pilot, ma'ana matuƙin jirgin sama? Ku biyo ni ku ga yadda muka zanta da wani ɗan ƙaramin yaro shi ma mai tallan fiye wata. Labarin yaron nan akwai tausayi a ciki. Mahaifin shi ya rasu, mahaifiyar shi ta yi wani auren, mariƙin shi, ma'ana mijin maman shi, yana na a kwance ne ba shi da lafiya. Wannan yasa ya fito yake sai da ainihin fiye wata inda muka ci karo da shi. Amma ku biyo mu ku ji yaya wannan hirar namu ya kasance da wannan yaro mai sai da fiye wata. Ibrahim sunan ka kace?
Eh, Ibrahim.
Okay, daga ina ka ɗauko fiye wata?
Daga can waje.
Okay, na mamanka ne ko ka kan ɗauko ne ka siyar a baka kuɗi?
Eh, ina ɗaukowa ne na siyar in kai mai kuɗi.
Yanzu wannan gaba ɗaya nawa kenan?
Wannan? 240.
240 gaba ɗaya?
Eh.
Yanzu idan na siya na baka 300 zaka ji daɗi?
Eh.
Shikenan, sai ka kai mishi, sai ka ɗauko wani kuma ka je ka siyar?
Eh.
Shekaran ka nawa?
Shekara ta 11.
11?
Mm.
Wace makaranta kake zuwa?
Makarantar Malam Murtala.
A ina take?
Ai.
Ai, boko fa?
Boko? Bokon Bati.
Baka fara zuwa ba dai kenan.
Ina zuwa.
To, me sunan makarantar?
Makarant ni bokon Bati kawai.
Na'am?
Bokon Bati kawai ake ce.
Bokon baki?
Bati.
Bati. Ok, ba a biya kenan.
Eh.
Shi yasa ake cewa bokon Bati. A wani anguwa ne?
Layin wajen gidan Hadi.
Wajen gidan Hadi?
Hadi. Eh.
Ikon Allah. To yanzu babanka fa yana nan?
Eh.
To aikin me yake yi?
Ƙafar shi ce take da ciwo.
Ok. To wannan kuɗin in ka je ka samu, me kuke da shi a gida?
Mama nake kai ma.
Mamanku?
Mm.
To, kai baka amfana da kuɗin kenan. Da shi ake dan dafa abinci a ciki kenan?
Eh.
Ikon Allah. Ita maman naka ita ba ta sana'a?
Niƙa take.
Wace irin niƙa?
Niƙan kayan tumatir.
Kayan tumatir?
Eh.
To. Amma ka ce kana zuwa makaranta.
Eh.
To da lokaci kake samu ka je makarantar?
Da sassa zuwa wajen da 11. Damun 11 ake tasowa, sai in taho. In na taho sai in zo in ɗauka.
Haka. To yanzu ka kai in baka sayar ba ya kake yi to?
Maida mai nake yi ya canza mun wani.
Ya canza maka wani mai sanyi?
Eh.
Amma ana samu ana sayan?
Eh.
Kuma kana kullum kakan samu kaman kuɗi nawa?
Ina samun 400, 500.
Kuma duk za ka kwashe ka kai ma mamanku?
Mm.
To yayi, na gode ko. To yanzu ka ce in na sai wannan ruwan gaba ɗaya na nawa ne?
100 da bibbiyu ake sayar da leda ɗaɗɗaya. Amma Eh.
200? Leda ɗaya?
Eh.
To amma kana ka fara sayarwa ma ai tun daga kuɗi a nan.
Siyarwa.
Yanzu na nawa ka siyar? Kirga ka gani, ni sai in sai sauran. To yanzu mu je ka samu a mota sai in saya. Yanzu nawa kenan? Nawa kenan? Wani ne ka daga ƙasa? Yanzu gashi nawa ne wannan? 400. Sai ka koma. Kaga yanzu na rage maka kuɗi ko? To shi kenan, yauwa.
Masu kallo, kun ji da muka zanta da yaron na mai sai da fiye wata, amma daga ƙarshe muka ce to mu Salinga TV bari mu sai wannan fiye wata ɗin mu sauwaƙe maka ainihin dakon fiye wata ɗin da kake yi da kuma ainihin shiga rana domin ka koma gida, kuɗin da ka samu ka ba ainihin mahaifiyarka kamar yadda ka ce kana taimaka mata. Ku biyo mu kuma ku ga yadda za mu ci gaba da tattaunawa da wa'yansu dangane da ainihin yadda rayuwarsu yake kasancewa. Ku biyo mu. Me sunanka? Yusufa, na taɓa hira da kai da daɗewa. Gaskiya Yusufa. Wane fi sanyi? A bari mu je ku ga yadda muka zanta da wa'yansu yara almajirai. Kar a manta, a karo na farko mun zanta da yara ne masu bin bola, sannan kuma a karo na biyu mun zanta da yaro mai sai da fiye wata. Yanzu haka mun ci karo ne da wa'yansu yara almajirai kamar da kuka gani, muna tattaunawa da su akan rayuwansu, inda zan tattauna da su ɗaya bayan ɗaya in ji yaya suke kasancewa da rayuwansu, daga kuma ina ne aka kawo su ainihin nan garin Kaduna domin su yi almajiranci. Bari ku je yadda muka zanta da wayansu daga cikinsu. Me sunanka?
Jamilu.
Malam Jamilu, shekaranka nawa?
Shekara ta 7.
7. Daga ina ka zo nan garin?
Daga Jigawa.
Jigawa, jihar Jigawa. Wai wai, da nisa fa. A ina a jihar Jigawa?
Shuwarin.
Shuwari. Wa ya kawo ka?
Wa ya kawo ni?
Yayanka? Babanku?
Eh.
Ya kawo ka nan garin? Nan Kaduna ne fa ko?
Eh.
Me ya kawo ka yi to a nan?
Karatu.
Wani iri?
Karatun Islamiyya.
Karatun allo da na Islamiyya.
Eh.
To wani karatun za ka yi min yanzu a ciki?
Zan ma na Islamiyya.
To bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ba gani dan na ce a yi karatu zai tafi. Baka iya karatun ba ne? To.
Laqad radiyallahu 'alal mu'minin idh yubayyi'unaka tahta shajarati fa'alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata 'alayhim fa asabahum fatahan qariban wa maghanima kasiratan ta'khuzunaha fa ajjala lakum hadhihi wa kaffa aydiyan nas ankum Litakuna ayatan lil mu'minin.
Masha Allah. Masha Allah. Ah, ba gashi na mun karatu ba. Fasara mun. Yi mun fasara ko ba muku da fasara?
Ana mana.
To, fasara ba mu.
Laqad radiyallahu 'alal mu'minin. Laqad haqiqa Allah ya yarda da mu'minai. Izi bayi kunaka ta shajarati iza lokacin da suke bayi ne a ƙarƙashin itaciya. Falima ma fi qulubihim, Allah ya sani abin da ke cikin zukatansu. Fa anzala
Masha Allah, ba ma sai ka abun nan ba. Yanzu me burinka na rayuwa? Kai me kake so ka zama a rayuwanka nan gaba? Eh.
Ina so in zama malami.
Kana so ka zama malami?
Malami.
Me yasa kake so ka zama malami nan gaba?
Ni ma ina so ina koyar da wasu ne.
To masha Allah, to gashi. Yawwa, to na gode.
Na gode.
Yawwa. Me sunanka?
Ni sunana Yusuf.
Kai ma Yusuf ne? Ah, Yusuf guda nawa ne a nan?
Mu biyu.
Shekaranka nawa?
Shekara ta 15.
15. Daga ina aka kawo ka karatu nan?
Ni daga Katsina.
Daga Katsina?
Eh.
To. Iyayenka suka kawo ka?
Eh.
To karatun allo kake ko da na boko?
A karatun allo.
Karatun allo kadai?
Eh.
Mala ko yana mota kar ka sa ido ne. To masha Allah. To na boko fa, na neman sana'a baka yin shi?
Ba na yi.
Yanzu za ka yi karanta mun me aka rubuta nan?
A'a.
Ba ka yi karanta mun ba?
Eh.
Za ka yi rubuta sunanka da na boko?
Eh.
Yi mun spelling din sunanka to.
Wala waran iya ba.
To ka ce za ka iya. To da Arabiya fa, za ka yi mun spelling din sunanka da na Arabi? To yi mun.
A ina?
A ka faɗa da baki, daga ba ka iya alifin ko alu an baki in zan rubuta me sunanka?
Ni sunana Yusuf.
Yusufa ko?
Eh.
To ba ya'un za a fara ba?
Da ya.
Ya'un fataha kaza, aha.
Da ya da sun dafa.
Ya da sin da fa.
Eh.
To ya ɗin waye masalin shi, wasalin shi?
Ya wasali sama.
A'a, ba fa ya safa ba ne sunanka, Yusufa ne.
Eh.
Rufa'a dai ko?
Eh, rufa'a ce.
Aha. To sai me kuma?
Rufa ma wannan san ma rufa'a ce.
To Yusuf, sai me kuma?
Fa kuma wasali.
Wasalin me?
Sama.
Aha, ya zama mene?
Yusufa.
Yusufa. To ba gashi ba. To kai ƙoƙari, tunda dai kai ƙoƙari, amma me kake so ka zama nan gaba a rayuwanka, ga mun? Eh.
Allah ya zurta ni da arziki na tsoron Allah.
Na tsoron Allah kawai. To ta za ka samu arzikin to?
Eh. Zan roki Allah ne Allah ya bani.
A'a. To ba ka ɗauki hanyar maybe ka ce a ci za ka iya aikin kafinta ko makaniki, a'a, ko za ka je makaranta ka yi karatu domin kai maka samu wannan.
Ai sai nan gaba.
Sai nan gaba?
Eh.
Sai nan shekaran ka ba 15 yanzu ba.
Eh, ai ban girma ba.
Yusufa gashi, na gode. Allah ya saka da alkhairi. Na Yusufa ƙarami, zo, dama da kai na fara. To zo mana mu yi hiran.
Jiya ka zo? Daga ina ka zo?
Jigawa.
Jigawa kai ma?
Eh.
Jiya jiyan nan ka zo?
Eh.
Ina slippers ɗinka?
Ban da shi.
Ah, baka da slippers?
Eh.
Ya aka yi baka da slippers?
Ban da kuɗin da zan siya.
Baka da kuɗin da zaka siya?
Eh.
To Allah ya baka kuɗin da zaka siya. To kai ma wani karatu zaka yi mun, Yusufa?
Ai ni jiya na zo.
Okay, baka ma fara karatun ba kenan. Amma ka fara yin sallah?
Eh.
To karanta mun fatiyan sallah.
Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim.
Ah, Malam Yusuf, ka iya karatu bana shi da kake cin baka iya ba? Ah, haba, gashi ya karanta mun fatiha daidai. To me kake so ka zama nan gaba a rayuwanka?
Karatun Alƙur'ani.
Karatun Alƙur'ani? Shi kadai kawai kake so ka yi?
Eh.
Ah, to amma ai karatun Qur'anin ma ya ce kuma ka nemi sana'an yi bayan karatun Alƙur'ani ko?
Eh.
To wani sana'a kake so ka yi? Yusuf, ga yamin. To kai ma barin baka ruwan sanyi da biskit. To gashi ma sai wane kuma? Sai mutum na ƙarshe. Ko na baka? To shikenan, to nagode, Allah ya muku albarka ko? Yawwa. Masu kallo, na tabbata saƙon da muke buƙata ya shiga zukatanku ya fara shiga, ko kuma ma in ce ya ma riga ya shiga. Kuma kun fara tunani, kun fara nazari akan wannan shiri na Yara Amanar Allah. Kun ga yadda muka zanta da nau'in yara daban-daban, da waɗanda suke zaune da iyayensu, da wanda kuma yana zaune da mahaifiyar shi, mahaifin shi ya rasu, da kuma wanda aka ɗauko su daga waɗansu garurruka aka kawo su waɗansu garurruka, ma'ana suka baro jihohinsu aka kawo su wasu jiha daban domin su yi karatu. Kuma kun ji yadda na zanta da su. Saura da me? A matsayinka na uba, a matsayinki na uwa, a matsayinku kuma na iyaye, ya kamata mu tuna da amanar da Allah ya ba mu akan waɗannan yara. In Allah ya kai mu shiri na gaba, za mu leƙa jihar Kebbi, ko kuma in ce Sokoto, Kebbi, Zamfara, mu ga yaya su ma yara suke gudanar da mu'amalansu yasu yasu, ko a gidaje ne, ko a makarantu ne, da kuma ainihin sauran gurare. A madadin ƙungiyar Child Initiative da ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin, Salisu Umar Salinga da na shirya na gabatar, sai kuma Abubakar Hussein da ya riƙe mana kyamara, nake cewa a ci gaba da kallon Salinga TV, ana sharing ɗin videos ɗinmu, ana commenting, ana liking. Mun gode ƙwarai da gaske.